Da yawan mutane idan suka ɗauki lokaci ba sa yin bayan gida, sai su riƙa cewa ai cikinsu lafiya yake, ai su ba su fiye yawan zuwa zirga-zirga ko kuma yawan zuwa ba haya ba, don haka sai su ɗau kwana 3, 4, 5 ba su ba haya ba, ai lafiya lau cikinsu yake. A'a, kar ka ɗauki hakan lafiya. Hakan na iya janyo ma matsaloli iri daban-daban. Yana iya illata jijiyoyi da suke rectum ɗinka wanda suke da alaƙa da anus ɗinka. Ina nufin farfajiyar da take adana ba haya da wacce take fitar da ba haya mahaɗar jijiyoyi ce. Idan aka samu rauninsu, zai sa bayan gida ya riƙa suɓuce maka yayin tsufanka. Kaga wannan bai zama lafiya ba. Haka zalika yana raunata al'aurar ɗa namiji sabida wannan taruwar bayan gidan da yake zuwa da tauri. Shi yasa za ga a wani lokaci idan kana fama da matsala al'aura, za a ce ka sha maganin basir. Haka zalika yana janyo wa mutum matsala na prostate enlarging. Idan kana tara bayan gida, yana raunata jijiyoyin da suke taimakawa prostate wajen monitoring fitsarinka. Haka zalika yana sawa mararka ta riƙa saki sabida jijiyoyin sun samu rauni. Maza ka je ka nemi 'ya'yan ɗorawa waɗanda ake haɗa su, ko in ce wanda ake niƙa su ake yin kalwa, ina nufin daddawa. Ka sami ganyen ciyawar ayayo, ka haɗa su guri guda, kamar in ka samu wancan cokali 5, wannan cokali 3 na 'ya'yan kalwa. Ka riƙa ɗiban teaspoon kana shan cokali 1 da daddare idan za a kwanta bacci. Da izinin Allah zai riƙa ɗan sakin cikin naka, ba na larura wanda zai zamto ka fita daga hayyacinka ba. Ka riƙa yin ba hayar a kan lokaci, domin hakan ne zai sa rectum and anus ɗinka ya zamto sun samu cikakken lafiya, sannan jijiyoyin ba su gaza yin aikin da ya dace a tattare da kai ba.